Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB TV da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Sadiq No zan karanto. Farko ga kanun su. Tsohon ministan sufuri na Najeriya Rotimi Amaechi ya ce ɗan takara daga Arewa zai fuskanci ƙalubale a kudancin Najeriya. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun nemi a hana Kwankwaso biza shiga ƙasar Amurka. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta musanta zargin samar da makamai da kayan yaƙi ga dakarun RSF ta ƙasar Sudan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za su ɗauki mataki idan Iran bata cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. Daga sashen wasanni kuma, Tottenham ta sanar da korar kocinta Thomas Frank a yau Laraba. Wasu 'yan majalisun dokokin Amurka guda biyar daga jam'iyyar Republican sun gabatar da ƙuduri a Majalisar Wakilai ta ƙasar domin tilastawa sakataren harkokin wajen Amurka gabatar da cikakken rahoto kan matakan da ƙasar ke ɗauka wajen magance zargin tsanantawa addini da kisan gilla da ake yi a Najeriya. Idan ƙudurin ya zama doka, ana sa ran ma'aikatan harkokin waje da baitulmalin Amurka za su ƙaƙaba takunkumi, ciki har da hana biza da kuma ƙwace kadarori kan mutane da ƙungiyoyi da ke da hannu a take haƙƙin addini a Najeriya. Waɗanda aka ambata a cikin ƙudurin domin yi musu takunkumi sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria MACBAN, Miyetti Allah Kautal Hore da kuma waɗanda aka bayyana a matsayin makiyaya Fulani masu ɗauke da makamai a Najeriya. Ƙudurin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara kan batun tsaro da kuma rikice-rikicen addini a Najeriya. Har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga waɗanda aka ambata kan matakin da Majalisar Dokokin Amurkan ke shirin ɗauka. Manoma da makiyaya a cikin al'ummomi shida na karkara a yankunan Bokkos da Riyom da ke jihar Plateau sun sa hannu a yarjejeniyoyi har guda 25 na sulhu da nufin kawo zaman lafiya da kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a yankunan da kuma gina amana bayan shafe shekaru ana fama da tashe-tashen hankula. An cimma yarjejeniyoyin tsakanin maza da mata daga al'ummomin Sha da Bum da Sob, inda rikice-rikice da ake fama da su suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Waɗannan yarjejeniyoyi guda biyu suna cikin jerin tattaunawa da cibiyar ayyukan sulhu ta IFIT suka shirya a matsayin wani yunƙuri na ƙarfafa haɗin kai a cikin al'umma da kuma nemo hanyoyin dindindin na magance tashin hankali a yankunan karkara da ke fama da tashe-tashen hankula a jihar Plateau da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce jam'iyyar ADC na iya fuskantar wahala wajen samun goyon bayan kudancin Najeriya idan ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin arewacin Najeriya a zaɓukan da ke tafe na shekarar 2027. Amaechi ya bayyana haka ne a Kano, inda ya ce duk da cewa zai mara wa duk wanda ya fito zaɓen fidda gwani baya, ya kamata jam'iyyar ta yi la'akari da ƙwarewa, shekaru da kuma tsarin mulki da ke faruwa a Najeriya. Ya jaddada cewa girmama tsarin juyin mulki tsakanin arewa da kudu zai taimaka wajen ƙara karɓuwar jam'iyyar a faɗin Najeriya. A cewar sa, tsaye da ɗan takara daga arewa a lokacin da wasu a kudu ke ganin mulki ya kamata ya ci gaba da kasancewa a yankin na iya rage wa jam'iyyar ADC ƙarfi a yankin kudancin Najeriya. Sai dai Amaechi ya tabbatar da cewa zai mara wa duk wanda ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar baya ba tare da la'akari da kuma yankin da ya fito ba. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da wasu jigajigai a jam'iyyar ta ADC mai adawa a Najeriya suka bayyana cewa jam'iyyar ba za ta ware tikitin shugaban ƙasa ga wani yanki ba. Babban hafshin dakarun Najeriya Janar Olufemi Oluyede ya bayyana cewa hedkwatar tsaro ta Najeriya ta tuna wani rukunin dakaru na musamman mai suna Savannah Shield domin yaƙar masu iƙirarin jihadi a tsakiyar jihohin Kwara da kuma jihar Niger. A wani jawabi da 'yan majalisa a Abuja a jiya Talata, Janar Oluyede ya ce rundunar tana yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa Najeriya ta kasance ƙasa mai zama lafiya ga 'yan ƙasa da kuma masu zuba jari. Muna ƙoƙari wajen samar da hanyoyi daban-daban domin shawo kan waɗannan ƙalubale na tsaro da ke addaban Najeriya. A naɗa kwamandan dakaru na musamman, kuma muna ƙoƙarin samun kyakkyawan yanayi domin mamaye wannan yanki domin samar da zama lafiya. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta sun daƙile wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai kan sansanin soji a Auno da ke jihar Borno. Sannan suka ƙaddamar da harin ramuwar gayya wacce ta lalata kayan yaƙi da kuma dabarun 'yan ta'addan. Rundunar ta ce rundunar ta sanar da hakan a wata sanarwa da ta fitar a wato ga manema labarai. Sanarwar ta ce a daren 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 mayaƙan ISWAP sun kai hari kan wani sansanin soji, amma sojoji sun daƙile harin cikin tsari da kuma ƙwarewa.
Bayan daƙile harin a ranar 9 ga watan Fabrairu, sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar dakarun sa-kai na Civilian JTF sun kaddamar da samame ta ramuwar gayya akan mayaƙan na ISWAP a layin Komala da ke ƙaramar hukumar Konduga, duka a jihar Borno. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ahmad Lawal, ya ce wajibi ne al'ummar musulmi su ɗauki nauyin tunkarar malamai da ke wa'azin aƙidu da suka saɓa wa koyarwar musulunci domin daƙile matsalar tsaro da ke addabar Najeriya. Sanata Lawal ya bayyana haka ne a yayin zaman majalisa, inda ya jaddada cewa alhakin magance mummunan shigar da aƙidu a cikin musulunci ya fi rataya a wuyan musulmai kansu, ba gwamnati ba. A cewar sabarin mutane su riƙa wa'azi abinda bai shafi tushe na musulunci ba yana taimakawa wajen haifar da tashin hankali da kuma rashin zama lafiya. Ya ƙara da cewa musulmai sun fi gwamnati fahimtar irin waɗannan koyarwar, don haka ya dace su ƙalubalanci masu yaɗa waɗannan fikirori. Sanata Lawal ya tunatar da cewa musulunci na girmama rayuwar ɗan adam, yana cewa kashe mutum ba tare da dalili ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, haramun ne a tsarin addinin musulunci. Ya kira ga shugabannin musulmi da cibiyoyin addini da su tabbatar da cewa koyarwar da ake yaɗawa sun dace da nassoshi da kimakiman musulunci, yana mai gargaɗin cewa gazawa a hakan zai kai ga tsatsauran ra'ayi kamar haifar da matsalolin da ake fuskanta na zama lafiya da addinai yanzu haka a Najeriya. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, United Arab Emirates, ta musanta zarge-zarge da ake cewa tana samarwa tare da taimakawa wajen jigilar makamai da kuma kayan yaƙi ga dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati a Sudan. A cikin wata sanarwa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta fitar, ta ce ba ta tura kowane makami ko harsashi ko kuma jirgi mara matuƙi ko su kayan aiki ga RSF ba. Sanarwar dai ta biyo bayan rahotannin jaridu da ke zargin cewa ƙasar ta taimaka wajen horar da mayaƙan RSF da kuma samar musu da tallafin dabaru na yaƙi a yaƙin da ake gwabza na basasa a ƙasar. United Arab Emirates ta sake jaddada cewa ba ta cikin rikicin Sudan kuma ba ta shiga wani faɗa. Yaƙin basasar Sudan dai ya fara ne tun a watan Afrilu na shekarar 2023 sakamakon rikici tsakanin sojojin Sudan SAF da kuma na RSF. Rahotanni daga Habasha na nuni da cewa gwamnatin ƙasar ta Habasha na shirya sojoji daga yankunan rikici na Amhara da kuma Oromiya domin tura su zuwa arewacin ƙasar, watakila yankin Tigray da kuma kan iyakar da Afar. Wata jam'iyyar adawa a yankin Amhara ta yi zargin cewa sojojin gwamnati na janyewa daga yankin, tana gargaɗin cewa hakan na iya haifar da rashin tsaro idan ƙungiyar Fano ta yunƙurin ƙwace garuruwa. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar ta TPLF ta zargi gwamnatin ƙasar da shirin sake ƙaddamar da wani sabon yaƙi a yankin na Tigray, duk kuwa yarjejeniyar zama lafiya da aka cimma tsakanin gwamnati da dakarun Tigray a Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta ɗauki wani mataki mai tsauri idan har Iran bata cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. Cikin wata hira da aka yi da shi kafin tattaunawar da ya yi da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a Washington, Trump ya ce ya zaci gwamnatin Iran na son a cimma yarjejeniya ne. Tun da farko ya ce yana duba yiwuwar aikewa da jirgi na biyu zuwa Gabas ta Tsakiya a wani mataki na sirsasawa a ƙasar ta Iran don miƙa wuya na a samu sulhu da kuma tattaunawar zama lafiya da za a samu ci gaban da ake da buƙata na kwanciyar hankali a yankin na Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Club ɗin Tottenham ta sanar da korar kocinta Thomas Frank a yau Laraba a wani mataki da ta ce ya zame mata dole domin yanayin da ƙungiyar ke ciki a gasar Premier Ingila, wato Premier League. A cikin wata 8 da ya kwashe a ƙungiyar ta Tottenham, Frank Thomas ya rashin nasara 11 da kuma canjar a wasanni 8, sannan ya lashe wasanni 7 kaɗai, duk da cewa ya yi cefanen wasu 'yan wasa a lokacin gasar cinikin 'yan wasa ta Turai. Dan wasan tsakiya na Nottingham Forest Morgan Gibbs-White zai bar ƙungiyar ta Nottingham Forest, inda Aston Villa ke ganin ya dace ci gaba da taka leda a club ɗin. Dan wasan baya na Ingila Harry Maguire mai shekaru 32 ga alama zai sabunta kwangilaki wato a Manchester United, wato club ɗinsa. Real Madrid na neman ɗan wasan baya kuma kaftin ɗin Tottenham Cristiano Romero ya cika wato shi da take farauta Ana kuma alaƙanta ɗan wasan na Argentina mai shekaru 27 da club ɗin Barcelona ko kuma club ɗin Atletico Madrid, inda zai tafi can Spaniya domin taka leda. To don mu kawo ƙarshen labarin na wannan yammaci, sai dai kafin mu karkare za mu kawo muku kanin labaran. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya ce ɗan takara daga arewacin Najeriya zai iya fuskantar ƙalubale a yankin kudancin Najeriya a zaɓukan 2027 idan Allah ya kai mu. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun nemi a hana Kwankwaso biza shiga ƙasar ta Amurka. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta musanta zargin samar da makamai da kayan yaƙi ga dakarun RSF a Sudan da ke gwabza yaƙin basasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za su ɗauki mataki idan Iran bata cimma yarjejeniya akan shirinta na makamin nukiliya ba. Daga sashen wasanni kuma kun ji cewa Tottenham ta sanar da korar kocinta Thomas Frank a yau Laraba saboda gaza taɓaka abin a gani a gasar Premier Ingila da yanzu haka ake ci gaba da fafatawa. Ta don mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu yi na lafiya.